Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Bature, kashi na shida. To, Ummi ta ce tana murmushin kwanciyar hankali, don ta san idan sun sami Libna komai ya ƙare. Ruwan zafi Bature ya haɗa ya matsa goshinsa, wanda ya kumbura ya yi ja ya wanka. Ya shirya ya fara haɗa kayansa don ya yanke hukuncin ba zai kwana a nan ba. Balle baƙin ciki ya kashe shi. Gwara ya koma Abuja ko zai ji sassauci. Tsaf ya haɗa kayansa ya ja turoli yana fitowa falo, Zahra na shigowa. Mugun kallo ya jefe ta da shi ya ci gaba da tafiyarsa. Da mamaki take kallonsa ta ce, "Wani ina zuwa? Kada ka ce mun za mu koma yau." Kamar ba da shi take ba ya nufi ƙofar fita da gudu ta sha gabansa. "Magana fa nake maka, sweetie." "Bace min daga gabana, Zahra." Ya faɗa cikin kakkausan murya. "To bari na ɗauko veil ɗina mu tafi." Ko sauraron ta bai yi ba ya ficewarsa da gudu ta bi bayansa. "Dan Allah sweetie, ka yi haƙuri ka tsaya ka ji ni, me aka maka ne?" Da ƙyar ta cin masa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motarsa. Riƙe ƙofar ta yi ta mararece masa ta ce, "Ka dubi girman Allah ka faɗa min abin da na maka. Ka dubi yadda idon ka yi ja, ka dubi yadda fuskar ka ta zama, wai me ke faruwa ne?" "Please Zahra, ki ƙyale ni. Ba na son damuwa. Ni zaki munafurta a gidana? Ni zaki ɓoye soyayya Ma'u da Abdallah?" Durƙusawa ta yi gabansa ta ce, "Dan Allah wani ka yi haƙuri, wallahi shi ya nemi hakan." Shigewa ya motarsa ya ce, "Ai sai ki je ki zauna sai an gama auren kya dawo Abuja. Kin ga lokacin kin gama zama mai dalilin auren." Jan mota ya fice wasu a gidan, babu wanda ya yi wa sallama. Kai kawai mami ta gyaɗa da ta gama kallon duk abin da ya faru tsakanin Zahra da Bature. Ta ce, "Allah ya kawo mana ɗauki. Ni dai mun ɓata. Tun da na tafi ko ki kira Anti Zahra ta bani. Kin sami Shukura kin manta da ni." Ma'u ke magana tana shuno bakinta gaba. Janyo Ma'u jikinta a matai ta ce, "Haba ta wajena, ai ba za mu ɓata ba. Me turawa ke baki ne kika wani cika kika yi wani jiki haka?" Murmushi Ma'u ta ce, "Ya rage dokana ne kawai, kuma ni ba zan koma ba, na dawo kenan tunda aure zan yi." Harara Jidda ke wurga mata ta ce, "To fitsararriya, kin dawo da rashin kunyar taki? Ko kunya ba kya ji kina ce mana zaki aure?" Ma'u ta sa kukan shagwaɓa ta ce, "Ammi, wai me na tarewa Anti Jidda ne, san ba ta son ganin walwalata." "Rabu da ita, kishi take. Kin ga yanzu ita kishiyar balbalin ki ce." Cewar Amma tana shafa kan Ma'u. Shukura ce ta shigo ta zauna kusa da Anti Jidda ta ce, "Wash, na gaji wallahi." "Aikin me kika yi?" Cewar Jidda. Wasa da Amal da ke koyon tafiya Shukura ta ce, "Ya Abdallah ne ya sa ni na gyara masa fat ɗinsa. Wallahi Ma'u sai kin dage, son jikin ya Abdallah ya yi yawa. Komai a barbaje fa yake a ɗakinsa. Sai dai su dawama a bolarsu. Amma Ma'u da lalacinta babu abin da za ta iya. Tafiyarsu ɗaya da Zahra ai." Cewar Amma tana dariyar tsokana. Shukura ta kanne wa Ma'u ido. Da ma Batul zai aura za ta kintsa shi. Ma'u kam sai dai ta daɗa lalata mana shi. A harziƙe Ma'u ta tashi zaune ta ce, "An yi walƙiya na ganki ‘yar baƙin ciki. Duk yanda nake haka ya Abdallah ya ƙyasa, shegiya mai hana ruwa ronin." Haba, haɓa Anti Jidda ta riƙe tana kallon Ma'u. "Baiwar Allah, me ya zafi daga wasa? Ai ƙanwar mijinki ce ko?" Baki Ma'u ta tura ta ce, "To sai ta ce da Batul zai aura?" Murmushi Shukura ta yi ta ce, "Allah ya wuci zuciyarki Anti Masifa." Hisham ne ya shigo falon ya ɗauki Amal yana mata wasa tana ƙyalƙyala dariya. Ya zo sai tunkunnen Shukura ya ce, "Wata ran ɗiyar mu zan wannan wasan ko?" Tafin hannunta Shukura ta sa ta rufe fuskarta tana murmushi. Jidda da ta ji abin da ya ce ta ce, "Kai ya Hisham, a idan amman?" Baki Amma ta taɓe ta ce, "Kin gama ɗaga ni na birnin, don babu abin da yaran nan ba za su aikata a gabana ba. Ba su ƙi su yi daren farkonsu a kan gadona ba ma." Dariya duka aka saka. Hisham ya zauna kusa da tsakiyarsu ya ce, "Ke dai kishi kawai kike, kuma first night ɗin ba zai gagara kan bed ɗin nakin ba ai." "Allah ya sauƙe. Kishin me zan yi? Ai gidan nan turawa ne kawai mijina, kuma Zahra ce kawai kishiyata." Amma ta faɗa tana ƙoƙarin janye Ma'u daga jikinta. Text ne ya shigo wayar Ma'u daga Abdallanta, "Ki same ni a garden." Murmushi ta yi, a tare suka miƙe da Ammi. Amma ta yi hanyar bedroom ɗinta yayin da Ma'u ta yi hanyar barin falon. "Ina kuma za ki, uwar gantali?" Murmushi ta yi, a tare suka miƙe da Ammi. Amma ta yi hanyar bedroom ɗinta yayin da Ma'u ta yi hanyar barin falon. "Ina kuma za ki, uwar gantali?" Shukura ta yi tambayar.
Kai tsaye Ma'u ta ce da ita, "Zance za ni ko za ki hana ni?" Shukura ta kaɗa kai ta ce, "Ni na isa, ni awa." Ficewa daga falon Ma'u ta yi ba tare da ta tanka ba. Tashi Jidda ta yi ita ma ta nufi hanyar barin falon. "Bari na bar ku ku sha love." Hisham da ya matso sosai kusa da Shukura ya ce, "Zo ɗauki ɗiyarki mai shegen ƙiriniya kamar Ma'un nan." Dariya Shukura ta sa ta ce, "Anya Anti Jidda ba little Ma'u muka samu ba?" Da kuwa Jidda ta mai Shukura ta ce, "Zo nan baby na. Daga na barki ki taya su lobewa shikenan sai danganta min ke da Ma'u, Allah ya isar miki." Take Amal ta isa gaban Jidda, Jidda ta ɗaga ta ta fice. Cikin so da ƙauna Hisham ke duban Shukura ya ce, "Madam, kin ga yau dai an tabbatar min da ke. Wane irin tanadi za ki fara min kafin ranar da muke jira ta zo?" Murmushi Shukura ta yi ta shiga wasa da yatsunta bata ce komai ba. Maraice mata Hisham ya ce, "Haba mana madam, please talk. Ni fa kunya ki ce ke haɗa ni da ke, sai ka ce wata 'yar 1970." A sanyaye Shukura ta ce, "To me zan ce sweetie, wannan maganar ta fi ƙarfi na." Murmushi Hisham ya ce, "Tabbas ta fi ƙarfinki, sai first night ɗinmu za ki san ta fi ƙarfinki ai." Babu shiri Shukura ta miƙe za ta gudu don maganar ta yi mata mugun nauyi. Cikin zafin nama Hisham ya kamo ta ya dawo da ita ta zauna inda ta tashi yana mata dariya. Village girl. Da kuka Zara ta shiga bedroom na Ummi. Cikin mamaki Ummi ke tambayar ta, "A'a, Zara, me kuma ya faru?" Cikin kuka Zara ta zayyana mata dukkan abin da ya faru. Tsaki Ummi ta ja ta ce, "Ji nake kamar na hauki da duka ki yi kuka mai dalili. Sai ka ce ke ce baƙo Bature wanda biki san mugun ra'ayinsa ba, da ɗan wannan abin zai tada miki hankali har ta kuka. Tun farko ma uban me ya hana ki sanar da shi?" "Ya Abdallah ne ya ce fa kada na sanar da shi." Zara ta faɗa tana share hawayenta. "Ki biye wa Abdallah sai ya kashe miki aure wallahi. Ni kam je kiki wanke fuskar ki mu tafi gidan Labuna. Abin da ke gaban mu yafi wannan shirman naki. Gwara ma da hakan ta faru za mu samu damar warware matsalar mu, idan ya so daga baya na kira Baturen na bashi haƙuri." Babu musu Zara ta shiga toilet don wanke fuskarta. "Subhanallah, Batul, lafiya, me ya same ki?" Abdallah ya ce lokacin da ya samu Batul kwance tana tari mai zafi. Ɗago ta ya kwantar da ita kan cinyarsa, ga jikinta ya ɗau zafi. Salati Ma'u ta sa da ta iso garden ɗin ta same su. Durƙusawa ta yi gaban Abdallah. "Hayati, me ya same ta, ke damunta?" Hayati. Tsayawa sunan ya yi a ƙahon zuciyar Shukura, wanda ya ingiza tarin ƙara harɗe ta sosai. Ji take da za ta bar duniyan ma da ta fi jin sauƙi. Miƙa wa Ma'u wayarsa Abdallah ya kira min Hisham ki ce ya same mu a part ɗin Mami. Batul babu lafiya. Yana faɗin haka ya ɗaga Batul ɗin kamar ‘'yar tsana ya nufi part ɗin Mami. Ita ma Ma'u miƙewa ta yi ta bi bayansu tana kiran Hisham ɗin a waya. Ta gama ruɗewa sai kuka take yi. Gidan Bature. Ikon Allah ne kawai ya kai Bature Abuja, don san baya cikin hayyacinsa. Gudu ya ta shararawa kamar dan shi kaɗai aka yi titin. Wuni ya yi jimami da kuka, kamar ƙaramin yaro. Bai san haka so yake ba sai a yau. Bai san ya afka kogin son Ma'u da nisa haka ba sai a yau. Bai san zafin so ba sai a yau. Da yana da iko da ya mayar da son da yake yi wa Ma'u kan Zahrarsa, amma ina, ba shi ya saka ba balle ya musanya. WhatsApp ɗinsa ya buɗe ya shiga. DPn Zahra ya ƙura wa ido, wanda pics ɗin Ma'u ke kai. Santa sai daɗa ninkuwa yake yi a zuciyarsa. Hoton ya ɗauki hankalin shi sosai sai murmushi yake yi. Bature Estate. Kamar da wasa ciwon Batul gashi ya ƙara tsananta. Agajin gaggawa Hisham ya bata a matsayinsa na likita. Da taimakon Ubangiji jikin nata ya lafa ta yi bacci baya ta sha tarin allurai. Sai a wajen ciwon ne aka san Bature ya koma Abuja. Abba ya dinga faɗa sosai. Da aka kira nambar sa duk switch off, don wanda yake kallon pics ɗin da ita ma tana flight mode ne. Dole su Ummi suka ɗage tafiyar su gidan Lubna sai gobe. A balcony part ɗin Mami, Ma'u da Abdallah suka zauna a resting chair suna hira. "Please Ruhi, ki daina sa wannan turaren idan za mu yi hira. Yana ɗaga min hankali sosai. Idan na ji ƙamshin ki ji nake kamar na janyo ki jikina." Baki Ma'u ta tura ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan iya daina sa su ba don suna min daɗi sosai, sai dai mutum ya yi haƙuri kawai." Abdallah ya kaɗa kai ya ce, "Ok, babu damuwa, duk ranar da kika kai ni makura za ki gane ai." Baki kawai Ma'u ta taɓe bata tanka mishi ba. "Ruhi, Allah kina rikita ni da yawa. Ga pink jan bakin nan da kike sawa, sexy lips ɗinkin nan tafiya da ni yake. I wish wata rana in shanye miki jan bakin nan tas." Ya yi magana yana kashe mata ido. Babu zato babu tsammani Ma'u ta ji wani abu na sauka daga ƙasanta. Limshe idonta ta ji sauyi sosai a jikinta.
Ta san dai wannan abu na faruwa da ita only if tana gaban Bature idan ya tsare ta da wannan blue eyes ɗin nasa. Yau kuma me ya kawo sa wajen Abdallah? Bacci ne, Ruhi? Abdallah ya magana yana kallon yadda ta yi sanyi. Kai kawai ta gyaɗa mishi alamar e. Har bakin bedroom na Mami Abdallah ya raka Ma'u. Tukunna ta shige sannan ya fice. Duk wani shirin bacci Ma'u ta gama. Gefen Batul da ke bacci ta je ta kwanta ta zuba enlargement ɗin Bature ido. Wanda ya ɗauka da uniform ɗinsa na Air Force ya yi mugun kyau kamar wani cikakken Bature. Haka kurum ta tsinci kanta da murmushi. Turawa case. Ta faɗa a hankali tana lamshe idanuwanta. Shiru falon ya yi bayan Ummi ta gama watsa ma Lubna abin da ke faruwa. Kusan mintuna 3 Lubna ta ɗauka tana nazari, daga bisani ta ce, "Gaskiya Anti Hauwa, idan har Abdallah bai auri Zee ba, akwai babban tashin hankali a family. Kin sa Anti Turai bata san haƙuri ba, kuma akan farin cikin yaranta za ta iya ɓatawa da kowa kuma ta ci wa kowa mutunci." Ajiyar zuciya Ummi ta ce, "Duk na san da wannan, Lubna. Mafita na zo nema wajenki. Ya Allah, Anti Lubna, ki taimake mu. Kin san Momi ta mun komai. Idan muka samu matsala da ita akwai babban damuwa." Cewa Zahra kamar za ta yi kuka. Murmushi Lubna ta ce, "Kwantar da hankalinki, Zahra. Kin manta ni ma na sama muku mafita lokacin da kika ce min kina son Bature?" Harara Ummi ta wurga a Lubna. "Banda tuna baya mana, Lubna. Babbar matsalar wannan amman taku ce za ta hana ruwa gudu, amma na san yadda za a yi. Kawai ku zuba wa ido kowa ya yi yadda yake so, sai ranar ɗaurin auren za a ɗaura da Zee." Cike da mamaki Ummi da Shukura ke kallonta. Gyaɗa musu kai ta ce, "Kawo kunnen ku kuji." Magana ta faɗa musu a kunna wanda ni ma ban ji ba. Shewa suka saka da tafi. Ummi ta ce, "Wallahi ƙwaƙwalwa ta kwata-kwata bata kawo wannan ba. Ai shine hanya mafi sauƙi. Babu tashin tashina kuma babu uban da zai ji haushina." Dariya Zahara ta sa ta ce, "Ina ji da ke antina, wallahi kanki yana ja." Murmushi Lubna ta daga bisani kuma ta haɗe rai sosai ta ce, "Ya kamata mu sanarwa Anti Turai komai, kada ta ji waiwai ta ci ubanmu. Gaskiya kam kin san Anti Turai fire to fire ne," cewar Ummi. Gyara zama Lubna ta ce, "Ke Zahara, har yanzu babu labari ne? Ga Jidda da ɗiyar ta fatu barakalla." Maiko idan Zahara ya yi alamun hawaye, cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi anti, babu inda ba mu zagaya da Yaya Bature ba. Amma an ce lafiya ta ƙalau, kawai dai lokaci na ne bai ba." Baki Lubna ta taɓe ta ce, "Ya kamata lokacin ya yi ai. Tun kan aminku ta sa shi ƙara aure don babu abin da ba za ta iya ba." Hannu Zara ta dafa ƙirjinta da shi ta ce, "Na shiga uku, aure kuma. Wallahi ta kuskura ta sa shi aure zan musu burin hauka. Yadda nake son ya Bature, wallahi ba zan iya sharing ɗinsa da wata ba har abada. Ai har abada babu Zahara babu kishiya." Harara Ummi ta aika mata ta ce, "Ki tsaya kina cewa babu kishiya, kada ki haihu kin ji?" Lubna ta ce, "Bari mu gama kashe wutar da ke gabanmu, za mu dawo kanta." A wajen suka kira Hajiya Turai a waya suka zayyana mata komai. Jan kunne ta musu da babban murya akan kada a samu matsala don ba za ta lamunci kukan ɗiyarta ba. Bature Estate. Zaune suke su uku a dining space a falon Mami suna breakfast. Ma'u ta dubi Batul ta ce, "Jiya rana ɗaya kin zube? Gabaki ɗaya kalle ki. Ƙaton kuma nan naki gaba ɗaya ya zagonye." Shukura da ke ƙoƙarin kai spoon cike da soyayyen egg ta ce, "Wallahi ta zube sosai. Wai me yake damun ki ne, sis?" Sipping na tea Batul ta ce, "Zazzaɓi ne wallahi ya buga ni. Kuma ina ganin aikin girkin da na yi ne mai ya hau kaina." Cikin tausayawa Ma'u ta ce, "Ayya sannu sis, Allah ya ƙara sauƙi." Duk suka amsa da amin. "Har wajen cin abinci ma ba za ku bar surutu ba. Zan fita, za mu je gaisuwa da su Alhaji. Batul, ki tabbata kin sha magungunan ki, kin ji? Shukura, ki tabbatar ta sha." Cewar Mami da ta fito daga bedroom ɗinta tana ƙoƙarin barin falon. Baki Ma'u ta tura ta ce, "Ni ba za a bar min amanar shan maganin ba?" Baki Mami ta taɓe ta ce, "Jirgin da ya ɗauko Bala shi ya ɗauko Audu ai." Mami na ficewa Abdallah da Hisham suna shigowa. Tsayawa Abdallah ya tsakanin kujerar Ma'u da Batul. Yayin da Hisham ya zauna a kujerar da ke gefen Shukura ya ɗau spoon ya fara taya ta cin abinci. Gaishe su su Batul suka yi, Abdallah ya ce, "Ya jikin naki, Batul?" "Da sauƙi," ta faɗa tana dubansa. Hisham ma ya mata ya jiki. Rankwafo da wuyarsa Abdallah ya saitin kunnen Ma'u ya ce, "Anything for me, Rohi?" Farida ido Ma'u ta ce, "Nothing, Hayati." Baki ya buɗe mata alamar ta saka mishi Indomie da ta ɗebo a fork. Babu musu ta saka mishi, ya fara taunawa a hankali yana limshe ido. Wani abu ne ya tokare Batul a ƙahon zuciyarta. Ji take kamar ta sa ihu ko za ta ji sauƙi. Gefe ɗaya kuma ga Hisham sai kwantarwa da Shukura murya yake yi don ta saka mishi abinci a baki yadda Ma'u ta yi wa Abdallah, amma kunya ya hana ta.
Ba dan Batul ta ƙoshi ba ta miƙe da niyyar barin dining space ɗin. Ba dai hakin ƙoshi ba? Shukura ta tambaye ta. Kai kawai ta kaɗa wa Shukura alamar e, tana ƙoƙarin sauka daga space ɗin. Ma'u ta yi saurin cewa, "Maganin ki fa biki sha ba. Ke Shukura, soyayya ta mantar da ke amanan mami ko?" A fakaice Batul ta zabga Ma'u harara. Ta dawo ta ɗauki maganin ta sha ta bar wajen da sauri kada zuciyarta ta buga. A kwana a tashi asarar mai rai. Yau sauran sati ɗaya bikin su Ma'u. Duk wani tanadi an gama, mami da Ummi sun sa ƙaimi wajen gyara yaransu. Ga Ami ma tana ba su nata gudunmawar. Kada ka so ka ga yadda Ma'u ta koma ta ƙara cika, fatarta ta goge ta yi haske sai sheƙi take. Abinka da farar mace sai haska waje take. Goga Bature kam ya gama fita hayyacinsa, ya rame ya koma kamar wanda ya yi jinya. Dama yaya lafiyar kura, bare ya fara zawo. Muskilanci ne ya ci uban na da. Ko da Ummi ta kira sa maganar komawa Zahara, cewa ya haƙura amma ta yi zamanta sai bayan biki. Bai so zuwa bikin ba amma bai da excuse ne, hakan ya sa ya yanke sai ranar Alhamis zai zo. Ana gobe ɗaurin aure kenan. Allah sarki, Batul ta yi ƙoƙari sosai wajen danne zuciyarta ta fawwala wa Allah komai. Ta shiga cikin rububin biki aka dama da ita sosai da sosai. Bikin a zo a gani aka yi ta ranar Litinin aka fara event na biki. Ummi da 'yan uwanta sun fito sun nuna su isassu ne, sun yi ruwan kuɗi. Yayin da a gefe guda suke wa Ma'u dariya don sun san kawai bayyanowa za ta yi a wajen event amma ɗaurin aure ba da ita za a yi ba. Ranar Alhamis da yamma Bature ya iso. Duk wanda ya gansa sai ya bincike sa ko ya tashi daga jinya ne. Wanda yake ganin daman su baya tanka musu, wanda kuma yake ganin daman nasu ya ce eh. Mami da ta san dawan garin ko tambayar sa ma bata yi ba, ido kawai ta zuba mishi. Sai bayan ya dawo daga sallar isha'i ya shiga wajen Ammi. Dan ɗazun mutane sun yi yawa a part ɗin shi kuma bai son hayaniya. Yanzu ma akwai mutane amma ba su kai na ɗazun ba. Ratsa sai ya yi kamar bai san wasu daga cikinsu ba, ya wuce direct zuwa bedroom ɗin Ammi. Babu kowa a bedroom ɗin. Ƙarar ruwa a toilet ne ya sa Bature naɗewa kan bed ɗinta ya yi kwanciyarsa yana jiran fitowa Amma daga toilet. Don duk zatonsa ita ce ke wanka. Ƙurawa pic ɗin Ma'u da ke manne a bangon ɗakin ido yayi. Yana jin santa na kewayawa dukkan gaɓoɓinsa. Fitowa Ma'u ta daga toilet, daga ita sai ɗan ƙaramin toilet da ko cinyarta bai kai ba. Tana rausaya jikinta, wai ita tana practical abin da Falmata ta koya mata. Tunda ta fito Bature ya ƙura mata ido ko ƙiftawa baya yi. Ta gama tafiya da shi. Idan ba dan ya mata farin sani ba, da zai ce ba ita ba ce. Take kasala ya mamaye shi ya kasa taɓuka komai. Ma'uka bata san ma da akwai mutum ba a ɗakin. Don haka ta yi tsalle ta faɗa kan bed ɗin tana cewa, "Ayya bed ɗinmu da Amina, bari na miki kwanciyan ƙarshe, bye bye." Sauran maganar ta ne ya makale mata sakamakon faɗawa kan Bature da ta yi. Buɗe bakinta ta yi da niyyar saka ihu don ta gama tsorata. Cikin zafin nama Bature ya haɗa bakinsa don shi ne kawai mafita kada ta tara musu jama'a. Gashi kuma ta danne duk hannunsa. Ba da niyya ya yi hakan ba. Amma tun da ya ji lallausan lips ɗinta cikin bakinsa sai kawai ya fara sha kamar lollipop. Duk da a ruɗe Ma'u take ga tsoro ya mamaye ta, amma bai hana ta jin daɗin yadda yake tsotse mata baki ba. Take jikinta ya fara sakewa ta kwanta lif a jikinsa. Ita duk zatanta ma Abdallah ne. Sai da Bature ya sha lips ɗin nan nata iya son ransa kana ya zara bakinsa cikin nata. Nan ma dan ya fara hawa network ne yana tsoron kada ya zarce misali. Yana sakin bakinta idanta a limshe ta mai da kanta ƙirjin shi ta kwanta tana sauke lumfashi a slow. Shi ma Bature hakan take a wurin shi. A kasalance ta ce, "Hayati, kana da gaggawa. Gobe fa za a ɗaura mana, zan zama taka. Gobe yawar haka muna tare. Wai ka manta a ɗakin Amma muke, kada ta zo ta same mu." Kalamanta ba ƙaramin baƙantawa Bature suka yi ba. Yadda yake son ta nan har tana wani magana Abdallah. A harziƙe ya ture ta daga jikin shi ya miƙe rai a ɓace. Firgici, tsoro, ruɗewa su ne suka yi wa Ma'u dirar mikiya da idanta suka yi tozali da Bature. Jikinta har rawa yake yi. "Uban me ya kawo ki jikina? Kin koma 'yar iska ko? Yau zan maganin ki, kada ki ga zaki aure wallahi." Take hawaye ya fara ambaliya a fuskarta. "Don girman Allah Bature ka yi haƙuri, wallahi ban san kai ba ne ba kuma wallahi ba haka nake ba." "Shut up!" Ya daka mata tsawa da ya ƙara firgita ta. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin ransa a matuƙar ɓace. Ajiyar zuciya Ma'u ta sauke tana gode wa Allah da bai dake ta ba. Dole ta koma toilet ta sake wanka ta fito ta shirya ta koma kan bed ɗin. Filo da Bature ya ɗora a kansa ta janyo ƙamshin turarensa na manne a jikin filo ɗin. Kan hancinta ta ɗora filo ɗin tana jin ƙamshin turaren ta limshe idonta. Take abin da ya faru ya shiga dawo mata a kai. Murmushi ta saki ta ce, Allah ya sa ya Abdallah ya iya irin wannan kiss ɗin. Ashe Anti Zara na ɗiban daɗi? Ya Bature ya haɗa, amma muguntansa ce ta ɓata shi. Ɗaga filon ta ji an yi daga hancinta. Rai ɓace ta buɗe idonta tana ware su akan Batul. Zama Batul ta yi a gefen gadon ta miƙa wa Ma'u jug da ke hannunta ta ce, "Gashi in ji mami, wai ki shanye yanzu." Ƙwace filon ta Ma'u ta ce, "Allah ba zan iya sha ba, na ƙoshi. Yanzu na gama shan na Ammi." Baki Batul ta taɓe ta ce, "Ni dai mami ta ce na dawo mata da jug nata babu komai a ciki." Fuskar tausayi Ma'u ta ce, "Please sis, ki shanye sai ki kai mata." Baki Batul ta washe ta ce, "Ba zai gagara ba ai, daga gani zai yi daɗi." Babu ɓata lokaci Batul ta shanye haɗin tas ta yi gaba. Part ɗinsa Bature ya kulle da key ya kashe duk wayoyinsa don baya son damuwar Zahara. Ƙaurace masa bacci yayi, sai tunanin Ma'u da albarkatun da ke jikinta yake. Ga zuciyarsa na ƙunar rashinta da zai yi. Kuka mai isansa ya yi rarrashi kansa ya ci gaba da tunanin Ma'u. Juma'a. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne aka sa ranar ɗaurin auren su Ma'u. Ƙarfe 1:10 Abba ya gama shirinsa tsaf cikin manyan kaya, mami da ta yi mishi shiryawa ta feffesa masa turare. "Mijina, ka ga yadda ka fita kamar kai ne angon?" Mami ta yi magana tana ƙarewa mijinta kallo. Murmushin jin daɗi Abba ya ce, "Na gode matata." Tare suka jera har falon. Suna fita Abu na shigowa shi da Ummi. Kallo ɗaya za ka musu ka karanci tashin hankali a fuskokinsu. "Lafiya kuwa?" Abin da mami ta tambaya kenan. "Ina kika ga lafiya, Fatima? Za mu haɗa haramci idan ba don Allah ya taimaka Hauwa ta faɗa min yanzu ba?" Cewar Abu na matsowa kusa da Abba. "Haramci kuma?" Abba ya tambayar yana duban Abu don neman ƙarin bayani. Lallai makirci ya yi. Hajiya Ummi, me aka ƙulla? Wato plan ɗin Anti Lubna ya tafi successful. Kar dai Ummi ta ce ta shayar da Ma'u, kun ga kwa aure ya haramta. Ma ji maganin yadda za ta kaya a kashi na gaba. Ma ji magani yadda za ta kaya a kashi na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Mihram TV domin ilmantuwa, faɗakantuwa da kuma nishaɗantuwa. Na gode da kasancewarku a tare da ni, ku huta lafiya, ina yi muku fatan alkhairi.